الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wato ina godiya ba kaɗan ba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dama muka haɗu a wannan masallaci a wannan gari mai albarka. Wanda dama garin ina zuwa, wannan shekarar sai aka samu tsallake ban zo ba, wato na wani shiri da ake yi ko in zo gabatar da lecture. To kuma Allah sai ya musanya min da wannan, wanda nake fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa shine fa alkhairi akan wancan. Kuma ina godiya ga ɗan uwa Malam Sheikh Hussein Yakub. Jiya da ya mun waya yana da alkawari, amma ya ce zai jira har sai na zo sannan ya tafi. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa wannan a mizanin hasana. Malamai da suke kewaye da ni, wanda su suke kula da gudanar wannan abin, na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa kada in ba su kunya a cikin abin da zan faɗa. Su kuma almutasaddiqun da Malama Ummi da kuma ragowar wanda suke tare da ita, da ɗaya daga cikinsu wadda kuma na yi mata rasuwa, mahaifiyar ce Malama Amina, ina jin ce yanzu na ake gaya min cewa mahaifiyar ta rasu. Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta da rahama ya kuma ɗaukaka darajarta ya sa ta a firdausil a'la. Taken lakcar waye namiji kuma ya za a ci moriyarsa. Idan an ce waye namiji, maudu'i ne mai faɗi, amma yadda aka ce ya za a ci moriyarsa, an mai da maudu'in ƙarami. Kamar ina ganin maudu'in abin da su suke nufi shine miji da aka aura ko za a aura ko ya kamata a aura. Kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, waɗannan zan faɗi ƙa'idoji guda uku. Ƙa'ida ta farko, babu mutum biyu ko da ‘yan tagwaye ne wanda irinsu ɗaya. Mutum ya ƙudirce wannan, ya yadda da wannan. Babu mutum biyu a duniya ko da ‘yan tagwaye ne wanda yanayinsu ɗaya, irinsu ɗaya a ɗabi'a, babu su. Allah subhanahu wata'ala kamar yadda bai sanya wato wannan fingerprint ɗin namu, wannan abin da ake dangwalawa ya zama iri ɗaya ba, haka gaba ɗaya muke da bambanci. Wannan ƙa'ida a riƙe. Abu na biyu, saboda abin da zan faɗa a ciki yana cin karo da abubuwa da yawa da ake ji a gidajen rediyo, wanda yana daga cikin dalilan da ya sa zamantakewar aure yake wato tarwatsewa a cikin wannan zamani namu. Saboda haka zan faɗi wannan ƙa'idar, kuma ƙa'ida ce ta rayuwa, kuma Ubangiji ya tabbatar mana da cewa matuƙar mutum bai haka ba zai cimma wannan ƙa'idar ba. Bari in ba da misali kafin ya zama tun faɗi ƙa'idar. Wanda baya son kuɗi? Wanda baya son kuɗi? Amma mutum yana son kuɗin nasa yake bayar da wannan kuɗin. Idan mutum ya je kanti, mutum yana buƙatar sukari, me yake bayarwa? Sai ba da kuɗinsa a bashi sukari. Mutum yana buƙatar sabulu, sai ba da kuɗinsa a bashi sabulu. Ai sabulu ba kuɗi ba ne. Da a ce mutum a zo a bashi kyautar sabulu, a cika mar gida da sabulu, da a cika mar gida ko kuma a cika mar aljihunsa da kuɗaɗe masu yawa, wanne zai fi zaɓa? Kuɗi zai zaɓa a kan sabulu. Idan an cika mar ma gidan da sabulu, ƙoƙari zai ya mai da su kuɗi, saboda ya fi son kuɗi akan sabulu. Amma haka zai ɗau abin da yake so ɗin nan kuɗi domin a bashi sabulu. Haka zai ɗau abin da yake so kuɗi a bashi yadi. Haka yake so ya ba da wannan abin da ya fi so, wanda shine misali kuɗi, a bashi gida, ko a bashi misali a bata sarƙa, ko a bata yari, ko a bata wani abin, alhalin ta fi son kuɗin. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa, cewa ba za ka samu abin da ka fi so ba sai ka ba da abin da kake so. Bari in ƙara maimaita, don wannan ƙa'idar za ta yi ta zuwa ciki. Ba za ka samu Ba za ki taɓa samun abin da kike so ba har sai abin da kika fi so ba har sai kin ba da abin da kike so. Ba za ki samu abin da kika fi so ba sai kin ba da abin da kike so. Ubangiji mai girma da buwa yana faɗa mana cikin Alƙur'ani, ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wani ba sai mutum ya ba da abin da yake so sannan ya samu abin da ya fi so a wajen Ubangiji ko kuma a rayuwar wannan duniyar. To wannan shine gaba ɗaya ginshiƙin yawancin abin da zan faɗa. Idan an ce ana son waye namiji, zan faɗi wani abu ne ɗan kaɗan, dan idan an zauna za a faɗa littattafai ne da yawa da aka rubuta akan yanayin yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu. Abu na uku shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa wannan ita ma ka'ida ce. A matsayinki na mace, a matsayinki na mace, in kin fahimci waccan ka'idar cewa za ki ba da abin da kike so don ki samu abin da kika fi so, to babu wanda ya fi sauƙin tafiyar da hankalin namiji kamar mace idan ya zamanto ta fahimci wannan. Wani ba ta fahimci me za ta bayar don ta samu abin da ta fi so a wajen namiji, to babu wanda yake iya yi wa namiji haka kamar mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu naqisata aqlin wa dinin adhaba li lubbi dhi lubbin min ihdakunna. Babu, manzon Allah ya ce ban taba gani ba, ban taba ganin wanda suke da sauƙin hankali idan an kwatanta su da maza kamar ku, manufa mata, amma kuke tafiyar da hankalin mai hankali idan kun ga damar za ku yaka, manufa idan kun fahimce shi. Wanda bai fahimci me zai bayar wanda yake so dan a bashi abin da ya fi so ba, shine ake samu a rayuwar duniya. Shine mutum sai ya tafi misali ya je yi damfara ko ya je wani abu, amma a ƙarshe ya samu abin da yake so, amma daga ƙarshe zai samu abin da baya so. Domin idan tafiya ta yi tafiya wannan zai bayyana. Haka su ma waɗansu matan sai zamanto sun shiga wani layi, bari su je ko a yi musu asiri ko a yi musu tsafi ko a yi ba su wani laƙani su je su yi amfani da shi domin su mallake miji, amma a ƙarshe sai zamanto ba sa jin daɗi. Kuma wannan ƙa'ida ce ita ta rayuwa, idan baka bi hanyar ta kamata ba, za ka samu abin da ka fi so, amma kuma za ka sha wahala. Kamar yadda waɗanda suke samun kuɗi na lukudi, ban sani ko kun san wanda suke samun kuɗin lukudi misali. Mutane akwai wanda suke buƙatar suke son kuɗi, sai su je su yi waɗansu abubuwan na surkulle sai su samu kuɗi, amma wannan kuɗin ba za su taɓa cin wannan kuɗin ba. Za a ce yana da gida 500 ko 50, yana da motoci wanda ake masa haya, amma idan mutum ya ga rigar jikinsa ba zai siya kwabo ba. Idan mutum ya ga irin abincin da yake ci na wahala, idan an bashi ba zai iya cin wannan garau-garau ɗin ba, alhalin kuma miloniya ne, saboda ya bi hanyar da bata dace ba ya samu wannan kuɗin, to ko ba zai samu abin da yake so ba. Haka su ma mata idan ya zamanto sun bi hanyar da bata dace ba, sun saba wa Allah, sun je wajen wani matsafi ko boka ko waye yayi musu wannan tsafin, za su iya mallakar mijin, amma kuma ba za su samu abin da suke so ba. Na kwanciyar hankali, na nutsuwa, na waɗansu abubuwan, sai dai rayuwa cikin kunci da damuwa har kuma ƙarshen rayuwarsu ba tare da sun cimma wannan abin da suke so su cimma. Saboda haka zan yi amfani da, idan lokaci ya ban dama, wasiya ce guda biyu. Ɗaya wasiyar ta sahabi ce, Asma ibn Kharija, da kuma ɗaya daga cikin mataye wanda ita ce Umamatu bintul Harith, wanda duk gaba ɗayan sun faɗi wannan da daɗewa. Abin da yasa na ɗauko wanda yake da daɗe wanda zan haɗa shi da abin da ilimin sanin halayyar ɗan adam ya tabbatar, saboda mu tabbatar abin ba canzawa yake ba. Ba kamar yadda ake yi wa mutane wato kamfen a gidajen rediyo da waɗansu abubuwa akan cewa yanzu zamani ne na kaza na kaza, amma kuma wato kullum fadawa ake cikin rabuwar aure, cikin kuntatar aure, cikin takurar aure, wanda kullum a matsayin wanda suke Wani lokaci muke faɗakarwa kullum matsalar ke. Ko a jiya ban yi zaton na karɓi ƙasa da waya guda uku na kan cewa irin mata suna cikin damuwa, gashi nan wani lokaci ma suna tunanin ya za su yi ba. Ƙasa da uku ban karɓa ba, kuma a waɗanda suka yi text suka ce wani lokaci za su bugo, waɗansu kuma suka yi missing, suna nan da yawa a cikin irin waɗannan matan. To dan ke karki faɗa cikin wannan, ko kuma in kina ciki ya za ki fita daga cikin waɗannan? Dan faɗi waɗannan abubuwan namiji abin da yake buƙata dan ke ya zamanto kin kuɓuta. Amma ki ɗau wannan ƙa'idar guda ɗaya wanda ita ce ake yaƙarta kan cewa ki ba da abin da kike so domin ki samu abin da kika fi so, wanda wannan abin ya ginu. Shi Asma ibn Kharija sahabi ne, ya musulunta kuma ya karɓi addinin musulunci kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ba shi da ruwayoyin hadisi. Alfazari, wanda ɗan ba wato babansa ɗan uwa ne ga Uyayna ibn Hisn Alfazari, wanda sananne ne shi Uyayna ibn Hisn a yaƙin Hawazin da waɗansu yaƙuƙuwa da Fathu Makka duk gaba ɗaya. Banu Asad da kabilarsa da kuma yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zamanto yi mu'amalance. To shi Asma ibn Kharija, ina cewa Asma'u, Asma'u a Larabci ana sa namiji ana sa mace. Aida dan kar ai zaton ko sunan mace ne. A sunansa sahabi ne, sunansa Asma'u Ibnu Kharijat al-Fazari daga kabilar Fazara. Wanda shi kuma yana ɗaya daga cikin masu kaifin hankali da tunani na Larabawa. Kaifin hankali da tunani na Larabawa. Sai yake yi wa ‘yarsa wasiya, yake yi wa ‘yarsa wasiya saboda ya san waye namiji, me namiji yake buƙata, lailatar zafafiha, ran da za a kai ta, ranar tariyarta, ranar da za ta tare, sai yake mata wasiya, yake cewa yake ‘yata wadda nake ƙauna. Ya ce da mahaifiyarki tana da rai, da ita ya kamata ta yi miki wannan wasiyar da zan yi miki. To amma Allah ya kaddara cewa ba ta nan yanzu, an ba ta mutu. Saboda haka ni zan yi miki wannan wasiyar a madadinta, wanda ita tafi cancantar ta yi saboda ta zauna da ni tsawon shekaru. Aƙalla idan uba zai ba da shawara, aƙalla ya shekara 20. Idan uwa za ta zauna ta ba ‘yarta shawara, aƙalla ta watakila shekara 20 da ita wannan ‘yar tata ta zauna da baban wannan ‘yar ta yi hira, watakila ta ɗan jijji matsaloli na aure, saboda haka tana da gogewa. Ba kamar yanzu yanda kuke neman shawarar ƙawayenku ba. Duk da ta nemi shawarar ƙawarta wadda ita ma wataƙila tana cikin ruwa, ba ta shekara ɗaya biyu da sanin aure ba, to za ta kwamɓala mata. Ɗaya daga cikin wanda suka yi min tambaya jiya tana cewa bayan mijin nata irin ba su fi shekara 4 3 ba, sai ya zamanto sai ya ƙara aure. Shi ne sai ya zamanto ya canza ɗabi'a da faɗa da hayayyaka. Wai sai ƙawayenta da ‘yan uwanta suke cewa in ya hayayyako miki ke ma ki hayayyako masa. To shi ne bata ɗau shawarar ba, sai ta ce bari ta gwada tambaya ta ko wannan abin daidai ne. Sannan na gaya mata abin da ta yi, na gaya mata dalilin da yasa yake yi. A ƙarshe dai tana murna, tana farin ciki, tana cewa ta gode. Dan da sun sa ta ta yi wannan hayayyakar, da watakila wani labari ake yanzu daban ba wannan labarin ba. Shi Asma ibn Kharija sai yake gaya wa ‘yarsa, ya ce mata kuni lahu ardan yakun laki sama'an, ki zame mishi ƙasa, wani ba ke ki zamanto ke ce ƙasa, shi kuma zai zame miki sama. Muna buƙatar ƙasa, muna buƙatar sama. A sama ake ruwa, a sama ake samun gajimarai, a sama ake samun alkhairai wanda shukokin ƙasa za su fito. Da za a ce za a ɗauke sama, ƙasa mutuwa za ta yi. Wani ba za a samu shuka ba, ba za a samu ruwan sama ba, ba za a samu wato inuwa da gajimare da za su kare mu yadda za su zamanto mu rayu ba. Saboda haka muna buƙatar sama, muna buƙatar ƙasa. To idan kika zamanto ƙasa, shi kuma sai ta bayarwa. Da ƙasa da sama, wa yake ba wani? Sama ce take ba ƙasa ko ƙasa ce take ba sama? Sama ce take ba ƙasa. Manufa idan kika yadda ke ƙasa ce, sai ya zamanto shi kuma sai ta bayarwa. Ba tare da lissafi ba sai ta bayarwa. Abin da yake nufi kenan. Yace ki zame masa wato shimfiɗa, sai ya zame miki Wato imad. Imad shine ginshiki wanda zai zamanto da shi zaki dogara. Lokacin da zaki shiga matsala, kawai ki shiru, zaki ga irin jarumtaka da zai nuna miki. Yace kuni lahu amatan yakun laki abdan. Idan kika zame masa, kika nuna ke kamar baiwa kike a wajensa, sai shi kuma sai ya zamanto bawa. To wannan ka'idar idan mutum bai zame wa mace, bata zame wa namiji, kamar bari ba da misalin yadda za a iya fahimta da kamar sarki. Mun san akwai sarakuna ko? Waye yake iya karɓar abu a wajen sarki cikin sauƙi? Waɗannan su ne bayin sarki. Bawan sarki zai zo ya ce ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara, kaza, ya yi mar wannan kirarin, ya ce ana abin ai kafi ƙarfinsa. Idan wani ya zo ya roƙi wannan bawan ya ce dan Allah ina son fili kaza a wajen sarki, sai ya ce bari zan je in gaya mar. Wannan bawan zai zo ya yi mar fadanci, ya ce ai kafi ƙarfin wannan, matsayinka kaza, matsayinka kaza, saboda haka wannan ƙasar taka wane ya zo yana buƙata na ce wallahi sarki ya fi ƙarfin karɓa, je ka an baka wannan ƙasar. Sai ga cewa sarki ba zai tanka ba, ba zai ce a'a ba, ba zai ce bai yarda ba, zai zamanto sai ya bayar. To shi yasa waɗannan da suke ƙarƙashi ko suke tare da sarki, duk abin da suka bayar ya bayu. Abin da suka ce wa sarki a yi, wannan abin ya yiwu. Abin da suka ce wa sarki kar a yi wannan abin, wannan abin ya tabbata. To wannan shine abin da ake nufi, amma a wajen mutane za a iya cewa kamar bayan sarki ne, amma su suke sa shi yayi ko kar yayi. To idan mace ya zamanto ta fahimci cewa bari ta saukar da kanta ga namiji, to shi kuma duk abin da ake so zai duk abin da ake so sai ya zamanto sai ya yi abin da yake so. Wanda shine abin da shi Asma ibn Kharija yake nufi da yake cewa kuni lahu abd, kuni lahu amatan yakun laki abdan, zai zame miki kamar bawa. Sai ya ce to amma ki kiyaye waɗannan abubuwan guda da za a kirgo, ki haddace su, ki kiyaye su, ki kiyaye su, wannan zai taimake ki. Abu na farko, la talhafi bihi fayaqlaki, kada ki nanike masa. Namiji ba a nanike masa. Idan kika nanike masa sai ya zamanto sai ki wato salance masa, ki sire masa, ki fice daga ransa. Sannan abu na biyu shine wala tutba'idi anhu fayansaki, kada kuma ki kaurace masa, ki yi nesa da shi sai manta da ki. Wannan abun guda biyu bari in tsaya yi magana a kansa a mafuskantar ilimin sanin halayya na ɗan adam na psychology a yanzu. Abin da ya tabbata a psychology shine namiji idan mace ta misali ya zamanto ta nanike masa da manufa, abin da ake nufi da nanikewa, ta san gashi nan kullum ta zo ta duk yana son ya zo ya zauna, ta zo ta zauna, yana son shi ya zauna shi shi kadai, a'a ta matso shi, ya fita waje, kana ina ne yanzu, yaushe zaka dawo, amma fa ka daɗe, ka wuce lokacinka. To gaba ɗaya zai zamanto ya tsane ta, kuma zai koyi wannan, zai koyi mata ƙarya, kuma zai ji cewa kawai ta takura masa. Saboda wannan ɗabi'a ce ta namiji. Sun ce ɗabi'ar na da alaƙa ne da wato wata ƙa'ida da namiji yake da shi. Don ku fahimci namiji, duk abin da namiji yake gasa yake. Ba fahimci abin da nake nufi ba. Duk abin da namiji yake yi gasa yake. Bari ba ku misali yadda za ku iya ganewa. Kun san bal dai maza ne suke yi ko? Sai dai mata da suka yi karambani yanzu wataƙila su, amma su waye suke damuwa, ake damuwa a yi bal tun asali? Maza ne. Kun san shaɗi? Kun san shaɗi wanda ake duka da bulala? Kun san idan an doki mutane da Fulani, an doke su sai shekara mai zuwa za mata ne suke ko maza? Maza. Ko kawa mata ne suke ko maza? Dambe maza ne suke ko mata? Tseren doki maza ne suke ko mata? To shi namiji ɗabi'arsa ce yin gasa. Ɗabi'arsa ce. Komai da kike ganin yana yi gasa yake yi. To kuma a gasa yana son ya zamanto a ce shi shi ne. Kuma ko ‘ya'ya ƙanana yara kuka tarar, ku je ku kalli wasansu.
Idan waɗannan ne suka zo, ‘'yar tsana ce, kai kin ga ‘yar tsana ta kila ta yi mata ɗan ɗaki, ta yi mata wanka, ta yi mata kitso, ta yi waye. A lokacin su kuma za ki tarar da su cewa gasa suke. Ƙanana suna ƙanana, haka Allah ya halicce mu, mu maza. Cewa gasa muke yi. To a wannan gasar yana son ya ga cewa shi yake da ‘yanci. Shi yake da ‘yanci, kar wani ya zamanto ya sa shi. To a wannan idan ya zamanto lokacin da yake son ya yi nesa, ke kuma kika ce a'a sai kin zo kusa da shi, zai ga cewa wannan raini ne. Saboda yana son ya zamanto shi kaɗai yake da mallakar wannan wajen. Saboda haka baya son ya ga kowa. Idan ya zamanto kuma yana son lokacin da yake so a zo a taru a nuna shi shine a ɗaga shi, idan baka zo ba kuma sai ya tsane ka. To wannan har a cikin gida, a cikin yanayin aure haka ake. Idan an matse shi, an matse shi, an matse shi, sai fara kuma nesa nesa. Shi yasa waɗansu matan su ce ina ta ƙoƙarin yi mar kaza, in zo in yi mar kaza, in zo in yi mar kaza, amma sai ya ki. Bari in ba da wani misali na biyu, wanda misali ne shi ma wai ana cewa tun lokacin da muka zo duniya, su waye suke zuwa farauta? Maza. Su waye suke kula da yara a gida a da can da kuma yanzu a gida, yara da gida, musamman gida da ake gidan yawa, za ga cewa mata ne da yara da abin nan, su suna aikin, suna hirar, suna abin nan ɗinsu. Idan da kura za ta shigo cikin gida, sai mata su yi shiru, da yara ga waye, me za su yi? Wane taho nan, waye waye, za a yi ƙoƙarin tattara wannan yaran da ihu da waye, a yi ƙoƙarin a tattara, in shiga ɗaki za a yi a shiga ɗaki, in ɓuya za a yi a ɓuya. Haka su mata suke. Saboda haka ɗabi'ar su ce idan suna cikin matsala, surutu surutu surutu, wanda wannan matsala ce daban, ba maganar mata ake ba da waye. Amma shi namiji yayin da ya tafi farauta, sai ya ga abin da yake farauta ko kuma abin da zai farauce shi, zaki ko waye, sai ya shiga kogo, sai ya ɓuya laɓe, kuma ya yi shiru. Da kana tare da shi za ka yi magana a wannan lokacin, zai iya make ka. Zai iya make ka. Bari mu dawo mu ga yaya maza suke yin wannan abin a yanzu. Idan namiji yana cikin matsala, shine irin matsalar cewa ya ga zaki ko wani abu da zai hallaka shi, zai shiga cikin kogo ya ɓuya. To idan yana cikin matsala a waje, zai dawo gida. Idan ya dawo gida, waɗanda suke da aure watakila waɗansu sun taɓa ganin irin waɗannan ko sun taɓa haɗuwa mijinsa yana yin wannan. Yana dawowa gida, za ki ga ransa fuskarsa ba daidai yadda ya fita ba. Yi da ke kuma saboda nuna soyayya da ƙauna da waye, kina son ki matse shi a wannan lokacin. A sanda zuwa yawa. Na ga cewa babu sakin fuska, ba irin yadda ya saba kaza a karɓa ba. Na ga ranka a ɓace. Eh, ni raina ba ɓace yake ba. Na farko saboda namiji baya karɓar defeat. Saboda shi ɗan gasa ne. Idan aka ce misali an buge ka, ka faɗi, to wannan ai an ci nasara kenan a kansa ga. Da kamar ranka a ɓace, raina ba ɓace yake ba, ransa kuma ɗan a ɓace yake. Ko wani abin da ya faru a waje babu komai. Amma dai ai ya kamata a gaya mutum ya damu da kai, na ce miki ba komai. Muryarsa za ta fara canzawa, saboda zai fara tunzira, saboda yana cikin matsala, yana ganin kamar wannan abin ya tunkaro shi, ke kuma kina son ki yi magana a cikin waɗannan abubuwan. Shine dalilin da zai sa za a ga cewa da yawa daga cikin maza, da wuya namiji wanda ya taɓa faɗa matsala bai yi wannan abin ba, in dai mace tana da aure ko kuma misali in ta kula da mahaifinta ma za ta ga yana yin haka. Zai shiga cikin ɗaki, ya yi zamansa a cikin ɗaki, wani lokaci ma ya kulle ɗakin, kar kowa ya zo masa, kada ma wani ya zo yi mar magana. Saboda abin da yake buƙata a nan, yana buƙatar ya yi shiru, a yi mar shiru, har sai ya warware wannan matsalar sannan ya fito. To a lokacin ke kuma kika ce za ki zo kina niƙe shi, to a lokacin kamar kina neman wannan abin da zai hallaka shi zai zo, gashi ke kuma kina neman ki dame shi. Ƙa'ida ta biyu, a lokacin da yake shiga wannan, ana cewa ya shiga kogo, namiji yana shiga kogonsa. To lokacin da kika zo ba shi shawara, to kamar kin tada hankalinsa ne, saboda a lokacin ba shi shawara a wannan lokacin raini ne. Kin raina shi. Wani ba kenan shi bai san abin da zai yi ba har sai ke ce za ki zo ki gaya masa. Saboda haka idan bai nemi shawarar ki ba a matsayinsa na namiji, kar ki ba shi shawara.
Idan ya zo ya nemi shawara, ba shi shawara, amma kul kika ba shi shawara kafin ya nema. Shi yasa ɗaya daga cikin abubuwa da malamai na sanin halayyar ɗan adam suke faɗa na namiji, yanda a ce misali za ku ɗau mota ku taho, za ku zo nan garin, ko a ce za ku je wani gari, da ke da shi cikin murna za ku je ziyara da yara da waɗansu abubuwan, ana cikin farin ciki, sai zamanto sai kuka ɓata, manufa ya kasa gane hanyar. Idan bai tambayi wani a hanya ba, bai tambaye ki ba, za ki ga cewa ya shiga nan ya fito, ya shiga nan ya fito, ke kuma wataƙila irin damuwarki za ki ga cewa ko ka manta hanyar ne, zai ce miki a ko ya miki shiru, saboda ransa ya ɓaci, manufa an ƙasƙanta shi, bai isa ya zamanto ya je shi da kansa ba, kamar a wajen gasa ko wajen faɗa ko wajen boxing yake kallon kansa. Saboda haka idan an faɗa mar sai ya ga cewa an rena shi. Yayin da kuma kika ce mar to tunda baka gane wajen ba tambayi wane mana ko mu tambayi waɗannan mutanen, to gaba ɗaya lamari ya ɓaci, har ku je ku dawo cikin baƙin ciki yake, cikin ɓacin rai. Haka idan ya shigo gida yana buƙatar nesa, yi nesa da shi. Shine abin da wasiyar da yake gaya. Kun ga wannan, kin ga wannan sahabi ne tun a lokacin sahabbai yake faɗa. Idan yana son a yi nesa da shi, nesa da shi. Idan kuma ba lokacin da ake nesa da shi ba ne, to a lokacin ya ci gasa ne yana farin ciki, to yi ƙoƙarin ki zo kusa da shi. Idan ba ki zo kusa da shi ba zai manta da ki. Kun ga Allah a cikin Alƙur'ani ba ya faɗa ba, ya ce idan mace ta yi laifi ko mutum ya ga cewa matarsa za ta fanɗare, ya ka ce yi abu guda uku, fa'izuhunna, a yi mata wa'azi ko wahjuruhunna, a nisance su. Babu inda aka taɓa ce mai ki nisanci mijinki. Saboda in kin nisance shi zai koyi wani abu guda ɗaya, zai iya rayuwa ba ke ko kuma ya yi tunanin samun wata ba ke ba. Saboda kai ki nisance shi, lokacin da bai nisance ki ba kai ki nisance shi. Lokacin da yake tunanin ya shiga kogo, to a wannan lokacin dabarun da ake shine sai ki mar shiru, za ki kama ruwa ki ajiye, in kunna wuta ne ko kuma ka fi son ka zauna cikin duhu, dan wani a cikin duhu zai zauna ta mamakin cewa ya je ya kulla kansa, ya kunsa kansa a cikin ɗaki, kawai yayi shiru ba kowa, shi ba zikiri yake ba, ba karatun Alkur'ani ba, kuma yayi shiru. Kuma an ce ai a kunna maka wuta ne, wani lokaci sai ce mm mm, iyakacin maganar kenan, mm mm, saboda baya son yayi magana kamar yadda wannan abin ya biyo shi a cikin daji. To amma idan kika ƙaurace masa, waɗansu suna yin wannan yanzu da yawa mata sai a raba ɗaki. Da zarar an raba ɗaki zai fara tunanin wani abu daban. Zai fara tunanin to wannan gasar ya gama da ita, bari ya shiga wata gasa daban. To ba a ƙaurace masa, shine abin da shi Asma ibn Kharija yake faɗa a ciki. Shi yake ce mata idza dana faqribi minhu. Idan ya matso, manufa yana son ya zamanto a zo a zauna kusa kusa, to ki yi ƙoƙarin ki zo kusa da shi. Wa idza na'a fabta'idi anhu. Idan kuma ya nesa, ya shiga wannan kogon nasa, yi nesa da shi. Yayi nesa da shi. Wannan ka'ida ce har psychology sun tabbatar da wannan. Lokacin da yake cikin kogo, yi nesa da shi. Manufa baya son kowa. Amma lokacin da ba cikin kogo yake ba, idan ya zamanto gidansa ma ba gida ne, za ki ga cewa baya dawowa sai cikin dare. Kuma cikin daren ma sai ya lallabo yana ganin cewa kowa ya yi bacci, sai ya shigo a lokacin yana cikin tension idan ya zamanto ba shi da ɗaki a wajensa. To idan kika fuskanci haka, ɗan ba shi sarari. Amma kar ya zamanto ya gama laɓewar, ya gama, yana shigowa caraf sai yanzu ka dawo. A wannan lokacin zai samu matsala sosai, zai ƙara tunzura a cikin waɗanda. Akwai wani ɗaya daga cikin mazaje da yake ba da labari, yake cewa da ya shiga cikin wannan abin, idan ya dawo yana cikin gidan, gidan babba ne, sai ya zauna a cikin mota sai ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 sannan zai shiga gida. Ya tabbatar kowa ya yi bacci saboda yana cikin wannan damuwa. To kuma idan ya fito daga cikin wannan kogon nasa, to kamar ya kama abun farauta ne. Idan mutum ya kama abun farauta, mai ake? Murna da farin ciki da waye, za a zo gida a zo a ajiye a yar bismillah, ko kuma kun samu naku. Amma idan aka ce sai an fito da shi kafin ya kama abun farautarsa, to sai ya zamanto da matsala. Sai yake faɗa mata, yake cewa wahfazi anfahu wa sam'ahu wa ainahu, ki kiyaye hancinsa, Da jinsa da ganinsa. Wani ba kar ya sansani abin da baya so, kada ya kalli abin da baya so, kada ya ji abin da baya so. Bari in tambaya, idan an kai amarya ranar farko, me kuke wa ɗaki? Na'am? Me ake sa a ɗaki? Turare. Me yasa ake sa turare? Eh? Oke, ba ku san ma dalilin da yasa kuke sa turare ba. Me yasa ake sa turare? A kawai dai dan kawai ranar angwanci ne kawai Allah ya saukar sai a sa turare, kuma duk duniya haka yake. To wannan yana da alaka ne da shi namiji. Namiji turaren da ya faranta mar rai, ƙanshin da ya faranta mar rai, zama yake a rayuwarsa har abada. Wannan turaren da ya shiga ranar angwancinsa zama yake a hancinsa. Kamar yadda in a ce wani wari ko turaren da baya so ne, ran da aka ɓata, inda a ce ranar kika yi mar kace-kace kika ɓata mar rai, kin sa wani turare, to wannan turaren ma ya shiga cikin kundinsa. Duk ran da ya ji wannan turaren sai ya tuna wannan abin da aka yi masa. Kamar haka duk ran da ya zamanto kin faranta mar rai ne, kin yi mar wannan turaren, da turaren kika zamanto turaren wuta ne ko na abin nan, zai tuna wannan turaren. Shi yasa ɗaya daga cikin ƙa'idoji suke cewa idan namiji ya zamanto kin samu saɓani da mijin, ya fita cikin fushi, cikin fusata, ya fita daga gida, ke kuma kina son ki kwantar mar da hankali bayan ya dawo, kin san cewa kina son ki bashi haƙuri. Wani lokaci ba da baki ake ba da haƙurin ba. In ke gyara ɗakin kika yi irin wannan turaren na farko lokacin yana cikin farin ciki, yana dawowa zai fara kama kama, kuma zai ƙoƙarin ya sauko saboda zuciyarsa tana saukowa. Ai shi yasa da yawa daga cikin kuna karanta hadisin Ummu Sulaim ko, wanda Abu Talha ya zamanto ɗansa ya mutu, kuma ɗan Ummu Sulaim ne, ba wai ɗan kishiyarta ba, ɗanta. Kun ga yadda Ummu Sulaim ta yi, cewa ta yi sai na yi masa abin da dole zai ja hankalinsa. Ba shine mutum ya gyara jiki, ya sanya turare, ya yi wani yanayi, ya canza wannan yanayin. Abu Talha yana cikin damuwar ɗansa kamar zai mutu, amma sai ya manta da wannan abun. Wani ba waccan matsalar ta ɗa ta ƙauna, daina kallon wannan matsalar. Saboda me? Saboda an tunatar da ni wani abu wanda nake buƙatarsa. Sai da ya manta har ya zamanto sun samu alaƙar mata da miji da ita, sannan ta gaya mar abin da take so ta gaya mar. To shi yasa dalilin da yasa yake ki kiyaye hancinsa. Hancinsa kar ya ji abin da ya zamanto zai tayar mar da hankali. Ki kiyaye jinsa, kar ya ji abin da zai zamanto ya tayar mar da hankali. Wanda zan karanta hadisin ita na Umama ta bayyana waɗansu abubuwa wanda a bayyane suke. Sannan kuma da ganinsa da idansa. Idan ya zamanto akwai abin da baya so, to ki yi ƙoƙarin ki kawar kafin ya zo. Sai ya zamanto kullun so yake dawo gida. Shi yasa akwai mazajen da kullun suna gida, akwai mazajen da kullun ba sa gida. Namijin da kullun yana gida shi abin da yake so ya gani yakan gani, ko tare da matarsa ko waye. Shi yasa Anas ibn Malik da yi wa ‘yarsa wasiya shi ma, ɗan sahabbai suna yi, ba wai Asma ibn Kharija ba ne kawai. Lokacin da za ta tafi, ya ce ki lizimci turare. Wataƙila wata za ta ce ba ta da kuɗin turare. Sai ya ce to ki sani kuma inna atyaba tibil ma. Turaren da ya fi kowane turare ƙanshi shine wani turare? Ya ce ruwa. Manufa mutum ya wanka kenan ya zamanto ya kawar. To wannan turaren ya fi kowane turare ƙanshi. Saboda idan ya zamanto ba a ji abin nan ba, me yasa sahabbai suke faɗa wa ƴaƴansu mata wannan? Saboda namiji yana kula da wannan. Sai yake ce mata la yashmu minki illa tayyiban. Kada ya sansano wani abu sai abu mai ƙanshi, kada ya ji wani abu daga abin nan illa hasanan, wala yanzuru illa jamilan, kada ya ga wani abu sai abin da yake mai kyau. To sannan sai ya kawo waɗansu baituttuka, waɗansu waƙoƙi da ya yi wa babar ita wannan ‘yar tasu da yake wasiya. Ba cikin waƙar da ya mata na wasiyar yana gaya mata, yana gaya wa ita matar tasa wadda ta rasu. Yana cewa da ita, ki yi ƙoƙarin ki haƙuri da ni, ki rinƙa yi min afuwa, waɗansu abubuwan zan yi ba daidai ba. Ya ce, amma lokacin da kika ga na tunzura na yi fushi, kar ki magana.
Kawai ki min shiru. Wala tantiqi fi sau'ati hina aghdabu, yayin da na zamanto na tunzura na yi fushi, kawai ki min shiru. Sannan ya gaya mata, ya ce ki sani cewa soyayya da abin da zai zamanto ya ɓata wa mutum rai ba sa haɗuwa. Soyayya na da karamci da girma da mutunci. Yayin da soyayya ta ga cewa ga wani abu nan yana neman ya zamanto mara daɗi, soyayyar tafiya take sai ya zamanto tsabar wannan. Ajiya, ɗan ba da wannan misalin ajiya. Ajiya, ɗaya daga cikin wanda suka yi tambayar, sai suke tambaya ta cewa idan ya zo zai faɗi kaza cikin ɓacin rai, cikin waye, kun san maza na cikin ɓacin rai a cikin waɗannan kwanakin saboda dalilai da yawa, ko dalilin rashin kuɗi, ko dalilin yanayin zamani, ko dalilin an je an yi rance, an yi kayan sallah, an yi waye. Ta ce faɗa faɗa yake cewa ta rasa yadda za ta yi, saboda tana tunanin kawai idan ya fara faɗan nan kawai ta yi banza da shi ta yi tafiyarta. To idan ta yi banza da shi ta yi tafiyarta a wannan lokacin an samu matsala, saboda ai an nuna cewa banza ne, tunda ai me ta yi da shi, ta yi banza da shi ta tafi, to banza ne shi, to kuma zai rama wannan nuna mar cewa shi banza ne. Me ya kamata a yi? Abu ne guda ɗaya. Na faɗi wannan a 1998 a wata lecture da na yi a Usman bin Affan, yanda salon yanda ya kamata mace ta zamanto idan namijinta ya zamanto yana da irin waɗannan rikicewar ɗabi'a. Lecture sunanta watakila a yaya'u ne. Yayin da yake yin faɗa, wani lakani ne zan baki wanda kuma mujarrabi ne, wani bayan dai an yi sai ya tabbata. Yayin da ya zo ya tunzura yana faɗa, yana faɗa, yana faɗa, sai kai, amma yanzu da yake sunayen ya caccanza, yau san da a ce ko abba ko waye ko waye, to duk dai sunan da ake gaya mar, a in baban Ilham ne ko baban waye ne ake faɗa mar, a ko kuma abin nan hubbi ne, ko duk wasu sunan da kai, amma wallahi sai ka zama wani daban wallahi da kake faɗan. Kwata-kwata sai na ga kamar ba kai ba. Shi kuma zai ci gaba da wannan faɗan yana harzuka yana abin nan. Wallahi kai har fuskar ka ma ta canza. Allah ba ɗabi'ar ka bace wannan kwata-kwata. Daga kwata-kwata abin bai dace da kai ba. In yayi ki faɗa mar, in yayi ki faɗa mar, in yayi yau, gobe yayi, jibi in ya zo zai fara faɗan, kina ƙoƙarin za ki fara faɗa, za ki ga ya canza hanya ko yayi ya bari. Ina tuna ɗaya daga cikin ɗalibanmu a 1998, yawancin ku haife ku na sani. Lokacin da aka yi lecture sai ta gwada wa mijinta. Sai ce wallahi a na uku da eh na ji din ba hali na ba ne, je ki ɗauko min abinci ya in je ci. Shikenan. Tace daga nan an daina, idan ya taso zai kawai sai ya fahimci za ta faɗa ba halin ka ba ne, bai dace da kai ba, wannan abin bai maka kyau ba. Kawai sai daina. Ta ce za ki ba shikenan, je a yi min kaza, abu kaza din da baki ba je ki kaza. Shikenan sai magana sai ta mutu. To wannan shine abin da shi Asma ibn Kharija ya faɗa mata ne, ya ce in an yi lokacin da nake tunzura da fushi kar ki zamanto ki tanka mu. To a cikin wannan wasiyar na Asma ibn Kharija barin takaita shi haka domin shiga hadisin. Wannan namiji ne ya faɗa wa ƴarsa saboda ya san ko shi waye kuma me yake so. Wannan ko mace ce da ta zauna da mijinta ta daɗe, to shi ita kuma ta san abin da mijin yake so, kuma ta yi zaman lafiya da shi wanda ta wato mallake shi. Shi ne take gaya wa ‘yarta, sunan ‘yarta ta Ummu Iyas, babar Iyas. Yayin da za a kai ta wajen mijinta, sai take ce mata ai bunayya, ya ke ‘yar ‘yata, innal wasiyata law turikat li fadli adabin da turikat. Da a ce ana barin yi wa wato jan hankali da nasiha da waye, da za a ƙi yi wa wani saboda ya san abin da ya kamata, da ke ya kamata ya zamanto ba sai an yi miki wasiya ba, saboda irin tarbiyyar ta samu a wajenta. A ce amma walakin na tazkiratu lil ghafil, tunatarwa ne ga wanda yake ya gafala, taimako ne ga mai hankali dan ya gane. Da kuma a ce mace za ta iya zama ba miji, da iyayenki za su so ya zamanto ki zauna ki ci gaba da zama a gidansu. To amma an halicci mace dan namiji ne, namiji kuma an halicce shi dan mace, ya zamanto ta fita ta bar gida ta je ta zauna da wani. To shine take faɗa mata, take cewa to ki sani ya ke yata, da sheƙa sheƙa da tsuntsaye suke, kamar tana nufin gida, gidan da a ciki aka haife kika girma, yau za ki rabu da wannan gidan.
Za ki je wani gida wanda baki saba da shi ba, za ki je wajen miji wanda shi ma baki saba da shi ba, saboda wataƙila ba ku fi shekara ɗaya ba. A shekara ɗaya ɗin nan kuma duk lokacin da zai zo miki, shi namiji kamar yadda na gaya miki a farko, shine ɗan gasa ne, ɗan ƙoƙarin ya nuna cewa shi ne. Shi yasa yake nuna ƙwanji lokacin kafin tun kafin a fara faɗa, domin ya tsorata wancan. Zai nuna yana ihu, yana yin waɗansu abubuwan. Shi yasa ko waɗanda suke yin ƙwallo ne ko waye, kun ga sai sun nuna cewa su kaza ne, sun ƙoƙarin tsoratar da waɗannan. To namiji idan ya zo neman aure ma sai ya yi wannan. Shi yasa idan ya zo zai sa kaya masu kyau lokacin da zai zo. Ai baki san yana sa kaya marasa kyau ba. Idan ya zo, kafin ya ƙaraso layin da zai zo layin ku, wataƙila yana da ɗan turarensa, ko irin na fesawa ne, ko irin na ɗan sawa ne haka, ya ɗan feffesa ya waye. Idan ya zamanto inda ya tako da ƙura, sai ya wanke ƙafarsa ya waye, ya ɗauko kum ɗinsa ya taje, ya tattaje, ya ɗan gyaggyara, ya kakkaɗe waɗannan abubuwan. Ba ki san shi ba, wannan shekarar duk haka yake miki. To ba ki san shi ba haƙiƙanin sani. Shine take gaya mar cewa za ki je yanzu gidan da wajen mijin da baki riga kin san shi. Yanzu kuma shine zai kula da ke, kamar a ya zamanto ke ce za ki zamanto a ƙarƙashinsa. Ita ma sai ta gaya mata nasihar da wancan ya gaya, fakuni lahu amatan, ki dame masa baiwa, sai ki ga cewa ya juye ya zamanto bawa, ya zamanto bawa a gare ki. Wannan ka'ida ce. In dai kina son ki mallaki namiji, kawai yi mar ƙasa. Shi yasa waɗansu sai a ce gashi nan wannan matar ko me ta yi masa, wallahi duk sai abin da ta ci, sai abin da ta ci sannan yake yi. To wannan ƙa'ida ce ta namiji, idan aka sassauta mar, shi kuma sai ya zamanto sai ya miƙa wuya, sai ga cewa wannan shi ya kamata ya zamanto ya yi. Sai ta gaya mace ke cewa zan yi miki nasiha ki riƙe abubuwa guda 10, wanda abubuwan nan guda 10, na farko as-suhbatu bil qana'a. Ce abin da yake hannunsa kar ya fuskanci cewa burinki abin da yake hannunsa. Matukar ya fuskanci cewa ke ƙoƙarinki abin da yake hannunsa ba shi ba, to ya zamanto kin faɗa. Wannan kuma ƙa'idar psychology sun tabbatar da cewa namiji zai iya yin rigima da ke akan ɗansa. Misali, yayin da kuke tare da shi, kawai sai ya zamanto ɗan, kuna tare, sai ya zamanto ɗa sai ya tsala fufuf kika tashi kika tafi. Ɗan nawa ya ɗanku ne, kuma ɗan ya kama kuka, ke kuma hankalinki ya kasa tashi, ai ya kasa kwanciya. Kika tafi, yana nufin cewa watakila wancan ya fi shi muhimmanci, kuma zai iya ƙaurace miki. Akwai wanda ya ban labari ya ce dalilin haka kawai sai suka raba ɗaki. Ki je ki rinka inda kin fi abin nan na ki je ki riki, kuma ɗansa ne. Saboda haka abin da zaki abu ne mai sauƙi, nemi izininsa. Haji yaron nan kuma ya kama kuka, ya yi kamata a je ki je ki abin nan, saboda yana ganin shi ya ba da umarni a wannan lokacin. Saboda haka ya je, ai gara ki je ki ɗauko shi, kar kai ya zamanta wani abu ne ke damunsa. Bari ba ku wata kissa ta ɗabi'ar namiji yanda tunaninsa yake. Akwai wani mutum a ƙasar Syria, ƙasar Sham, wannan Syria. Shi abinda aikinsa kawai yana kula da butoci ne da ake shiga da su, irin butocin da ake na masallaci. Shi ne butocin a ƙarƙashinsa suke, shi yake kula da butocin masallaci. Yana zaune yana kula da waɗannan butocin. Idan mutum ya zo zai ce da Allah, zai ce to ɗauke, sai ka ɗauka, ka je ka dawo, sai ka ajiye butar, sai ya ƙara zuba ruwa ya cika. Kawai wani mutum ya zo buƙata ta dame shi, irin a gurguje ɗin nan, yana zuwa a guje kawai sai ya ɗau buta zai shiga makewayin, sai ya ce mar kai dawo, sai dawo, sai ya ce ajiye wannan butar, sai ajiye, sai ya ce ɗau wancan butar, sai ya ɗauka, sai ya tafi ya biya buƙatarsa, sai ya dawo. Sai ya ce mar bayan ya fito ya zo, sai ke mamakin me yasa ya ce mar ya ajiye wannan butar ya ɗau wannan butar. Sai yake tambayar sa, ya ce da na zo ɗin nan me yasa ka ce in ajiye? Ya ce a to menene ma'anar cewa ni ne sarkin kula da butocin, ni ne shugaban kula da butocin? In ya zama to kawai kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya tafi, to kuma me ni amfani na ana? Ina fatan kun fahimci wannan abu.
To amma wannan ya canza wani abu da ya yi ya je ba ya biya bukatarsa ya dawo ba, da zai ce wallahi baka isa ba. Shi kuma a lokacin zai ce to wallahi ba za ka ɗauka ba, sai dai ka ajiye, je ka nemi wani wajen. To haka yawanci mazan suke. Wani lokaci da za a ce ba za a yi kaza ɗin nan ba, ba fa wani dalili ba ne. Ba fa wani dalili ba ne. To ya kamata ki zamanto kina da wannan ƙana'ar cewa wannan abin hannunsa ba buƙatarsa ba ne, kuma a nemi izininsa in ana buƙata, kuma zai bayar. Ƙa'ida guda ɗaya a ƙa'idar sanin halayyar ɗan adam sun ce idan namiji kika daina tambayarsa zai daina yin abu. Ina ko da take da aure ta gwada ta gani. Yayin da ya zamanto baki tambaye shi ba, tun da kina tambayar sa wataƙila yau ya ce babu ko kuma ranki ya ɓaci, kika daina yin wannan abun, to namiji baya dawowa, ya daina yi kenan. Saboda kake yadda ki mar fushi, saboda kin nuna mar bai isa ba nan, ba zai ba kuma ba zai ƙara dawowa ba. Na san wanda yake faɗa yana cewa buhun sukari yake ajiyewa da a gida. Sai zamanto wani abu ya faru, buhun ya ƙare, ko ba a gaya mar ba, sai zamanto da ya zo sai aka ce mar ai kaza da kaza. Ya ce tun daga wannan ranar yau kusan shekara, yana gaya wa shekaru 10, ya ce ban ƙara siyo buhu ba. Kawai sai dai in za su san yadda za su yi je su, amma ba zan ƙara ba. Saboda haka ki yadda ki nuna mar cewa ke kin wadatu da shi. Kuma da yawa daga cikin waɗanda suke aikin gwamnati a cikin mata a yanzu abin da suke kuka da shi kenan. Ta siyo kaza, ta siyo kaza, sai daina kaza, sai daina kaza. Wallahi baya ɗaukar gidan, baya ɗaukar nauyin komai. Yaran ma yanzu ya daina yi musu kaza. Da can dai lokacin da muke kaza, to ke ce kika yi karambani kika shiga. To da kika shiga kuma zai janye. Saboda kake yadda ki gwada mar cewa ba kya buƙatar wani abu a wajensa. Buƙaci wani abu zai baki. Saboda kin nuna cewa ya isa, kamar yadda shi wannan mai sarkin butocin yake. Abu na biyu, baya son naci. Idan kika yi naci, kika yi naci, zai ki bayarwa. Saboda naci yana nuna cewa baka san abin da kake ba. Na gaya maka jiya ka manta, na sake gaya maka yau ka manta. Saboda kai baka san abin da kake ba. To sai nuna miki eh ban sani din ba kuma ba zan yi ba. Saboda haka tsakanin naci da kin tambaya abubuwa ne guda biyu. Kar ki yi naci, kar kuma ki ki tambaya. Kika ki tambaya zai daina, in kika yi naci zai ki. Saboda haka wannan a kula da wannan. Ita ma ta faɗa ta ce ki kula da inda idonsa zai gani, abin da zai gani, sannan kuma ki kula da inda hancinsa zai zamanto tafakkuri li anfi. Sai ta faɗi waɗansu abubuwa guda biyu. Abubuwan su ne alhudu'u, nutsuwa, inda naumi. Idan ya zo zai yi bacci akwai buƙatar nutsuwa. Akwai matan da idan ya zamanto an ɓata musu rai, an ɓata musu rai, idan namiji ya zo bacci sai su kama daka, ko a kama hayaniya, ko a rinka ɗaga murya, ko a sa yara su yi hayaniya. To wannan zai rama, amma ta wata hanyar. Shi namiji koyaushe kamar irin gasa ne, idan an yi shaɓi an zana mutum shekara mai zuwa ya dawo ɗin nan, to bari yake sai wani lokacin, lokacin da baki yi zato ba kina tunanin ya manta, a lokacin sai ya zamanto. Ƙa'idar namiji yana da intiqam. Dalilin da ya sa ma kenan shi yake iya zuwa yaƙi saboda zai riƙe wannan abin a ransa, amma ba manta yake ba. Saboda haka ki yadda ki tayar mar da hankali. In kin ga yayi shiru ko ya tashi ya haƙura da baccin ya tafi, zai rama ne amma a wani lokacin ko a wani yanayin. Kuma ki kasa gane me yasa yayi haka din, amma shi ya riƙe wannan a cikin kwakwalwarsa. Kar ki yadda ki yi wannan a lokacin. Yi ƙoƙarin kula da dukiyarsa. Yayin da ya zamanto kin iya gudanar da dukiyarsa, to zai iya baki dukiyarsa gaba ɗaya a hannunki, wannan dukiyar take. Wannan shine abin da yawanci waɗansu ƙasashen suke, kamar ƙasar Sudan, irin Ethiopia, Somalia. Namiji idan ya karɓi albashinsa zai kawo matar, sai a fitar mar da kuɗin shan shayinsa da waye, sai a ce ya tafi. Ragowar kuma cefane su suke yi. Akwai ƙasashen da na zauna na san cewa idan ka je kasuwa ƙarfe 9 na safe, ƙarfe 9 na safe, 90% mata ne. 90% cikin ƙasashe za ga cewa mata ne sun zo yin cefane, sun zo kuɗin na hannunsu. In ka ga maza yawanci masu sayarwa ne, irin mahauta, irin masu sai da kaza, masu sai da kaza, su kawai su za su sayar amma ba su suka zo siya. Sannan daga cikin abubuwan da namiji baya so shine Yin farin ciki lokacin da yake baƙin ciki. Yayin da yake cikin baƙin ciki ki farin ciki ko ku yi shewa ko ku yi murna a cikin gida, to akwai matsala. Ba ki fuskanci matsalarsa, zai rama amma ba a wannan lokacin ba. Saboda haka kamar haka idan yana farin ciki a nuna baƙin ciki yana riƙewa. Yayin da wani abin farin ciki ya same shi kika nuna cewa baki damu ba. Akwai namijin da yake gaya mu yana cewa wani abu aka yi mar taro aka yi aka girmama shi, matar da ta zo ya gaya mata cewa an yi kaza, ta ki zuwa taron, da ya gaya mata bata yi wani abin nan ba, ya ce wannan shekara 10 ya kasa manta wannan abin a ransa. Saboda idan ya zamanto wani abin farin ciki ki yi ƙari, ko da ba kya wannan bai faranta miki rai ba, ki yi ƙaryar farin ciki. Kuma wannan ƙa'ida ce da ya kamata ya zamanto an kula da waɗannan abubuwan. To idan an fahimci waɗannan abubuwan guda 10, wanda guda 10 wanda ta faɗa ko ya faɗa ko ta faɗa wa ‘yarta, ya kamata mu san wani abu guda ɗaya, ko mu koma wannan ƙa'idar guda ɗaya. A cikin kafafen yaɗa labarai da gidajen rediyo ana faɗa muku wani abu guda ɗaya, cewa wannan ruwan ya ɗan shagaltar da ni kaɗan. A gidajen rediyo za ku ji ana gaya muku, da kuma wasanni da kuke kallo, wasannin kwaikwayo da ake gaya muku, cewa namiji a yi mar kaza dole ko ya ƙi ko ya so zai yi abu kaza. Hakika namiji bai cika karɓar dole ba, in ya karɓa a wani yanayin to zai rama ta wata fuskar, zai rama ta wata fuskar da zai zamanto mata da yawa ba su ji daɗi ba. A da yawa ɗaya daga cikin makarantu da na koyar, kuma makaranta ce ta gaba da jami'a, kafin koma jami'ar Bayero, a irin wannan mun yi hirarraki ko an yi tattaunawa da waɗansu matan, za ga cewa dalilin da ya sa ta baro gidan mijinta dalili ne da bai kamata ya zama dalilin da ya sa ta bar gidan mijinta ba. Don komai ba, saboda ta ƙi ya zamanto ta yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata kuma shine ta ba da abin da take so domin ta samu abin da ta fi so. Idan ta yi wannan abin zai zamanto ba za ta iya, ba zai iya wadatuwa da ita ba, sannan kuma ba zai zamanto ya samu wato akasin abin da yake buƙata ba. Akwai mazaje da yawa, ɗaya daga ciki ina ba da misali haka faɗa, shi wannan ɗan uwan mahaifina ne, kusan shi ne waliyin da ya aurar da yake aurar yake aurar ya aurar da ƴar wajena lokacin shi ne wanda ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Bayan ya rasu, bayan matarsa ta rasu, na je wajensa ne mata ta'aziya, muna hira da shi, sai ya ce min, ya ce kaga wanci, ya ambaci sunanta, ba sai na ambaci sunanta ba, ya ce shekaranmu da ita 50 yanzu kafin ta rasu, ya ce wallahi ba ta taɓa saba mun umarni ba. Aka yi gaya mu rantsuwa, ya ce ba ta taɓa saba, ko malami ne, ya ce ba ta taɓa saba mun umarni ba. Da kun san abin da ya faru bayan mutuwarta? Daga lokacin da ta mutu bai ƙara lafiya ba, kuma ya bi ta a ɗan ƙanƙanin lokaci ƙasa da shekara guda ɗaya. Bai iya ci gaba da rayuwa ba, saboda wannan abin yana da waɗansu matan, ba ita kaɗai ba ce, amma tana mutuwar na haka ya gaya. Ya ce shekara 50, ya ce wance ba ta taɓa saba umarni na ba. Ina tuna da sallah idan yara sun je irin yawon sallah gida, sai ce ku je wajen wanci, yana da ragowar matan, ku je wajen wanci, ita ce matarsa ta faɗi, ce ku je wajen wanci. Bayan shekarar da tara suke nan sai ya zamanto sallah ta ratsa sun tafi, sai ce to wadda za a zo ɗin wajenta da ragowar matan a gidan ba ta nan, amma dai ku shiga, saboda shi ma zuciyarsa tana ba shi cewa ba haka zai. Wannan misali ne da yake nuna cewa ba ta yi mar Abin da baya, ba wai lalle ba su samu saɓani ba, amma dai yana nufin cewa abubuwan sun zamanto ta yi mar biyayya gwargwadon yadda za ta yi, kuma ya karɓi wannan a matsayin biyayya, kuma bai yadda ya ci gaba da rayuwa bayan ita ba. Saboda haka abin da ake faɗa a gidajen rediyo da kafafen sadarwa da yaɗa labarai kan cewa kai ki yadda namiji ba ɗan goyo ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, wallahi ana burma mata ne, shi yasa da yawa suke fitowa. Akwai wanda na sani, wan mahaifiyar abokina ne, tare shi muka taso tare da shi. Shekararsa da matarsa sun fi 50. Amma kun san wani ikon Allah, shekara 50 ɗin ne ya sake ta. Saboda yayi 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 a lokacin ƴaƴan na sun tafi, kuma a lokacin da nake tunanin cewa kamata yayi a zauna, sai sake ta. Ga an ce mutum shi sun shekara 50, aƙalla shi yana shekara 70, ita kuma tana ta wuce aƙalla shekara watakila 60 da wani abu. Kuma yawanci irin wannan iyayenta sun ƙare, kuma haka abin da ya faru kenan. Iyayen sun ƙare, gidajen an raba gado, an tarwatse, ba kowa a gidan. Saboda damuwar da yake ciki da ita, yayi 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 har ta haifi ƴaƴa, kuma aka sallami ƴaƴan, kowa ya kama gabansa, sun yi aure, to ba ta iya zuwa watakila gidajen ƴaƴan ba, saboda ƴaƴan ba lallai su karɓe ta ba. Abin da nake nufi a nan shine kuni lahu amatan, ki bi masa abin da yake so, shi kuma zai zame miki bawa. Ba duk abin da kike so zai yi miki. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, me yasa yawanci ake kawo misalanta? Saboda duk abin da manzon Allah yake so shi take so. Shi za ta yi, sai ya zamanto har kyauta idan sahabbai za su yi, sai a kintaci yau manzon Allah ɗakin wa yake ne? Sai a ce ai yau na ɗakin Zainab, ba su kyautar ba, yana ɗakin Ummu Salama, ba su kyautar ba. An ce yau ɗakin Nana Aisha ne, sai a ta turo kyauta. Saboda kyautar za ta isa, manzon Allah zai samu labari, sai ga in kyautata mar a wannan lokacin, kai ma kana buƙatar wani abu za ka samu a wannan lokacin. Saboda haka wannan kuni lahu amatan ɗin muhimmi ne sosai a cikin wato ɗabi'ar namiji, kuma babu namijin da baya son wannan. Kuma idan ya zamanto an yi masa ya butulce, to irin wannan ne sai sun yi kuka da idansu bayan bata, sai sun yi kuka suna binta suna cewa dan Allah ki dawo. Akwai ɗaya daga cikin yar mu ce, ya ce a wajenmu, ya ce a wajenmu, tana nan a raye. A lokacin da aka aurar da ita tana shekara 12. Na fatan Allah ya sa ka ta ji na ba da labari, ni abokin shawararta, amma ta girme mu can sosai, tana 12. Wannan kuma auren da aka yi ɗin nan, auren da aka yi kuma ina maganar aure ne da fiye da shekara 40 baya. Sai zamanto mijin nata ita ta je a ta biyu. Bayan ta je a ta biyu, sai zamanto babar mijin, an ba surukarta kenan, kawai ba ta son, saboda ita tana da alaƙa ‘yar uwarta ce wannan matar ta farko, sai zamanto sai ta matsanta sai ya rabu da ita. A baya so, ba su haihu ba, tana ƙaraman nan aka rabu da ita. Allah ya kaddara ta dawo ta yi aure ta samu ‘ya'ya, ‘ya'yan nata duk manya ne, tana da jikoki. Bayan shekara wajen 40 da bayan 40 da wannan auren, sai mahaifiyar wannan mutumin ta rasu. Dama kuma ya girme ta, ba sa'anta ba ne. Ba sa'anta ba ne. Dan a lokacin da ya rasu ya kusa 80. Kuma zan gaya muku wannan abin za ku yi mamaki sosai. Sai ya ƙara dawowa yana neman lallai yana son ya aure ta. Kun san abin da yake gaya mata? Cewa yake yi mata yana ganin cewa tun da ya rabu da ita, da yanayin yadda ta yi mar tana shekara 12 ɗin nan, ba zai iya ƙarasa rayuwarsa ba in ba da ita ba. Da ana rantsuwa a lakca da na yi, yana gadon asibiti, ‘yarsa babbar ‘yarsa ta girme ta, amma sai ya sa an kira ta dan Allah kafin ya cika ɗin nan yana son a dada auren. Allah kuma bai kaddara ba saboda waɗansu dalilai sai zamanto har ya mutu, amma kuka har da hawaye yana yi a wannan shekarun. Ita ma haka.
Abin da nake faɗa shine kururuwa da ya abubuwan turawa da suke zuwa ko kuma series da ake kallo, wannan ba namiji ake faɗa ba, a dama ana tunanin ya zamanto single parenting ne, ki zaman ki ke kadai, kamar yadda turawa suke yanzu, ba lalle sai kin yi aure ba, ba lalle sai kin zauna ba. Shi yasa da yawa daga cikin abubuwa na fina-finai da kuke gani, ƙoƙarin da ake ƙoƙarin a gaya muku shine namiji zaki iya rayuwa ba shi. Kuma gaskiyar lamari ba a iya gane wannan kuskuren sai lokacin da shekaru suka zo tafiya. Shi yasa bature ko baturiya zaki ganta cewa tana rayuwa da kare. Ina duba wani ɗaya daga cikin wanda suke da'awar musulunci a ƙasar Turai, yana ba da labari, yana cewa wata baturiya ce maƙociyarsu su musulman, an yi bikin sallah, sallar ta wuce waccan, ba na nufin wannan ƙaramar sallar ba, ta waccan shekarar. Sai aka zo sai suka aika mata gayyata cewa dan Allah ta zo mana, duk da ba musulma ba ce, ta zo ta ɗan shigo ta yi walima tare da su bikin sallah. Saboda haka ta taso ta shigo, shine take mamaki, take cewa ita a inda take zaune a matsayinta na baturiya ita kadai, ta ce ta fi shekara 30 ba wanda ya taɓa shiga ma inda take, balantana ya gayyace ta. Suka gayyace ta, suka yi maraba da ita, suka yi waye, saboda haka turawa suke zaune. Kuma mu ma yanzu abin ya fara shigowa, Allah ya kaddara mu nan har yanzu muna rayuwa ne irin ta da, amma mutum ya tafi Abuja ko lokaci Kaduna, mata sun fara irin wannan. Mace ya zamanto an raba gado, iyayen sun mutu, ga ita kadai ce tana rayuwa, ƴaƴanta ba san inda suke ba, inda take ba, kuma tana rayuwa ita kadai har ta mutu. To kuma abin da tura suke son su kawo mana kenan na wannan tunanin, shi yasa ake ta ƙoƙarin ya za a raba tsakanin mata da maza, ya zamanto kullun rigima, kullun sakin aure, kuma yawaitar mutuwar aure da matsalolin aure wanda ake kallo a talabijin. A malam ya ce mun lokaci yayi, zan dakata a nan, amma ina sane wato yawanci an yi tunanin zan yi lecture ne irin wataƙila wanda muke yi na training wanda zai zamanto tsantsar psychology ne, amma na ɗauko waɗannan ne saboda mu san cewa tun a lokacin sahabbai ake yin waɗannan, wato waɗannan abubuwan ba su canza ba, kuma su ne dai har yanzu ku je ku tambayi mazaje suke buƙatar su, kuma suke burin ina ma za su samu mace wadda za ta fahimci haka. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu, Allah ya mana jagora, ya mana gamdakatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am. Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma wannan tsawon lokaci da bana ya ɗauka, za mu tabbatar da cewar ilimi ba ƙarya ba ne, ba kuma wasa ba ne, ba kawai labari ne cewar an yi ba, dole sai an yake tabbata. Gashi da yanzu muna zaune sai muke ta jin musuwayenmu. Da haka Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma ga duk wanda yake bibiyar malam a kafafen yaɗa labarai, kamar inda shi Sheikh Hussein Yakub ya faɗa, musamman wannan shirin mai muhimmanci, shirin hancin gauta. Dan zan iya tunawa akwai lokacin da aka yi wani shiri akan abin da ya shafi shi kansa rainon yaro da sanin wane ne yaro da irin abubuwansa. Ba alfahari ba nake gaya ba ta cewar da yaro yana kuka na ce wannan fa kaza yake buƙata, ba kaza yake buƙata ba. Saboda an riga an gama lissafo me da me, idan ka ji yaro yana wani irin kuka ga irin ma abin da yake da buƙata, in wani irin kukan yake ga irin abin da yake da buƙata daban-daban. Ga duk wanda yake biyo wannan shirin zai tabbatar da cewar in dai kana so a koya maka rayuwa da zamantakewa da sanin waye kai dan ka san inda ka dosa, to lallai a ka zo wurin. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewar duk wanda ya nemi ku tsare shi dan Allah to ku tsare shi, duk wanda ya roƙe ku ku bashi dan Allah to ku bashi, haka duk wanda ya muku abin alkhairi to ku saka masa. Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin alkhairi ku saka masa. Fa illam tajidu ba tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taru annakum qad kafa'tumuhu. To idan ba ku samu abin da za ku saka masa da shi ba, ku yi ta masa addu'a har sai kun gamsu da cewar lalle kamar kun biya shi akan wannan abin alkhairin da ya muku. Lalle ta tabbata cewar babu abin da za mu iya saka malam da shi sai dai mu masa addu'a Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Kamar inda Allah ya sa wa rayuwarsa albarka, yayi ilimi yake amfani da al'umma, Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsa cikin albarka.
Allah kuma ya inganta zuriya, Allah subhanahu wataala ya ƙara jagoranci. Su ba kuma wannan ƙungiya mai albarka ta Almutasaddiqun Charity Foundation da suke shirya irin waɗannan abubuwa, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Su ma babu abin da za a yi a biya su, sai dai a yi addu'ar Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Kuma lallai wannan lakta ta kamata a ce ga duk wanda ba su halatta ba su neme ta, musamman a gurin Abu Adam, dan jin ta tun daga farko har ƙarshe, dan sanin wasu matsalolin ma. Kamar taken lakcar ya kamata ma ya koma da magani a gonar yaro. Abubuwan gaba ɗaya suna tare da kai, suna tare da ke, ta sanin ya za ki warware matsalolinki, amma rashin sani yasa ake tafa gamniya, ake ta kai kawo wajen zuwa wurin inda sai ma mutum ya rasa imaninsa, ba ma kwanciyar hankali ya ta duniya ba, sai zama duniya da lahira gaba ɗaya ya yi asararsa. Lallai ana fatan za a nemi wannan lakca dan da dama ma a ce ita ma a yarin ɗinta a gidajen rediyo. Allah subhanahu ta'ala ya sa alkhairi, ya sa albarka. Ban sani ba, tambayar da ta zo gare ni zuwa yanzu ga ta guda ɗaya. Wanda ta ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, Allah ya mai da malam gida lafiya. Dan Allah malam a taimaka mana da addu'ar zaman lafiya da abokiyar zama da mai gidan da zuriyarmu baki ɗaya. To wannan addu'a take nema. Ƙarƙashin haka akwai wacce kafin a fara wannan program ɗin ita ma ta min magana cewar akwai ɗanta ya yi jarabawa ta ɗan sanda, kuma alhamdulillah ya samu nasara. Tana addu'ar Allah subhanahu ta'ala ya ba shi jagoranci, Allah ya kare shi, Allah ya sa wa addinin musulunci aiki, ya zauna lafiya. Da haka dai kafin na karanta tambaya ta gaba, malam zai haɗe addu'o'in gaba ɗaya ya musu da wannan ɗan da wancan gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi.
Wa sallallahu alazim. أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Allah subhanahu wataala ya daidaita tsakaninsu, zaunar da su lafiya, ya albarka a zuriyarsu, ya kuma sanya musu farin ciki da qurratu ainin a zamantakewarsu baki ɗaya, da kuma dukkan ragowar ƴan uwa waɗanda ƴan uwa da mataye waɗanda suke cikin gidajen aurensu kuma suke da irin wannan yanayi irin nasu. Kuma wannan yaro Allah subhanahu wataala ya sanya ya zame masa, ya zame mana gaba ɗaya mu a matsayin mu na musulmi wani abin alfahari a ranar alkiyama, wanda kuma za mu yi fariya da alfahari da irin waɗannan abubuwan. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wa ƴaƴanmu baki ɗaya albarka, Allah subhanahu wataala ya kula da su.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, dan Allah wace hanya mutum ya kamata ya bi wajen gyara wa iyayensa wani kuskure da suke aikatawa?
A kamar wannan wata lecture ce mai zaman kanta daban, manufa gyaran kuskure, gyaran kuskure ga iyaye, gyaran kuskure, saboda ya danganta da irin nau'in iyayen. Akwai iyaye waɗanda suka zamanto wato iyayenmu ne waɗanda ba su yi karatu mai zurfi la na boko ko la na addini ba, yanayin da ake bi da su daban ne. Sannan akwai iyayen da kuma watakila sun yi karatu, watakila boko ne ya zamanto ya yi rinjaye a kan tunaninsu da ɗabi'arsu, su ma irin tunanin da suke da su daban. Saboda haka wannan kamar lacca ce mai zaman kanta, amma dai koyaushe gyara da hikima ake. Manufa sai mutum ya duba abin da iyayen nan suke so, sai ya zamanto sai ya bi musu ta hanyar da suke so. Bari ɗau misali guda ɗaya na gyaran kuskure. Gyaran kuskure wanda aka yi. An taɓa rawaitowa ɗaya daga cikin yara guda biyu, yara ne guda biyu, sai ya zamanto sai suka ga wani dattijo ya yi kaka da su, bai iya alwala ba. Su kuma suna zuwa makaranta sun iya alwala. To wannan dattijan idan mutum ya zamanto ya girma, yana son a girmama shi, yana son a mutunta shi, yana son a nuna mar. Sai yaran nan ƙanana dudu ba su kai shekara 10, shekara 11 ba, sai suka ce ya kamata mu yi mu gyara wannan dattijan alwalarsa. Sai suka tattauna tsakanin, sai suka je suka same shi, sai suka cewa ya am, saboda yanayin yanda Larabawa suke faɗa, baffa, baffan mu, dan Allah da ni da wannan ɗan uwan na ne muka samu saɓani kan cewa waye ya fi iya alwala. Muna zuwa makaranta kuma na fi shi alwala, wai ya ce wai ya fi ni, ya dan Allah ka kalli alwalar mu, in ya so kai mana hukunci. Sai ɗayan yayi alwala irin alwala da ake koyarwa, irin alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ɗayan yaron sai ya zamanto ya ce to ni baffa gani, baffa ka kalli yanda zan yi alwalar. Shi ma yayi alwala, alwala mai kyau. Sai dattijan nan ya kalle su ya dariya ya ce kai ƴaƴana, ce dai kawai kun zo ku koya min Yanda ake yin alwala, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka. Shikenan ya fahimta. Amma da zuwa suka yi ce, haba baba, da girman ka baba ka yake ba, Allah ya ga yanda annabi yake alwala ga waye, me kuke tunanin sakamakon zai zama? To saboda haka iyaye yawanci haka ake yi musu cikin nishadi, cikin yanayin abin da suke so, lokacin da suke so, sai a gyara musu waɗannan kurakuran saboda sun girma suna son a girmama su. Kuma Allah ya girmama iyayenmu a duniya da lahira.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce, malam, shin ya dace mace ta nuna kishinta ga mijin da yake zuwa wajen budurwa kuma ba aurenta zai ba, gobe yana can, jibi yana can wajen yan mata, gobe yana wajen waccan, jibi yana wajen waccan? Eh, matarsa ta nuna kishi akan abin da yake a waje ba, cewar idan ya fita zai je gurin waccan budurwar, kuma kai tsaye ba aurenta zai ba, zai je gurin wacce ita ba aurenta zai ba. Wai ya kamata ta nuna kishi?
Wato yanayin nuna kishi ne wani lokaci yakan zamanto sai ya dawo kuma da matsala a cikin gida. Kuma irin waɗannan tambayoyin ko a cikin azumi waɗannan abubuwan da yawa sun faru. Ta kama mijinta yana chatting, ta kama kaza yana chatting, ta yi kaza yana chatting. Dan ko bayan sallan nan akwai waɗanda suka yi irin waɗannan tambayoyin. To abin da ake faɗa guda ɗaya ne, lallai a nuna kishi, amma nuna kishin ta wata hanyar a yi mar addu'a Allah ya yaye masa, don waɗansu kamar cuta ce a cikin ƙwaƙwalwarsu. Kuma a duba me yake rasawa, in hira ce ba a yi a gida, a ƙirƙiri yanayin da za a samar mar hira. Idan kuma hana shi ake so a yi, ya kamata ya zamanto a je a nemi wani wanda yake jin maganarsa, ko kuma a bi ta wata hanya wanda zai zamanto zai kunyata. Akwai ɗaya daga ciki na kwanan nan da misali aka yi, kawai abin da muka ce shine kawai wani daga ciki ya yi mar text, kana zuwa wajen wance, kana zuwa wajen wance, kana zuwa wajen wance, ka san mun sani kuma mutuncin ka, kimar ka da waye ɗinka bai zo ba, amma in baka daina ba mu kuma za mu yi maka kaza. Kawai shikenan sai ya zamanto sai hankalinsa ya tashi, sai ga ya daina waɗannan abubuwan. Amma idan ita ce ta yi, zai iya ce mata aurarta zai, kuma ya kama faɗa, kuma wannan abin ya janyo musu saɓani mai girma da yawa. Amma nuna kishi salo-salo ne, kamar yadda na ce babban salo shine a yi wa mutum addu'a. Dan akwai masu irin wannan cutar da rashin lafiyar bibiyar yau suna nan gobe suna nan, to sai a yi musu addu'a har Allah subhanahu wata'ala ya yayi musu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce, malam, da Allah yana da tambaya akan hukuncin gaba a watan Ramadan tsakanin mata da miji har tsawon kwana 9, amma mijin da yake fushi da ita, ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ta ba shi haƙuri, amma ta kasa. Dan Allah malam a ba da shawarar yadda zan shawo kansa. Allah kai malam gida lafiya.
Wato waɗansu tambayoyin matsala, wato galibinsu ba su amsu a irin wannan yanayin ba. Saboda yawanci sai a faɗi me ya faru, me ya kamata a yi mar, yaya ɗabi'arsu take. Don ana buƙatar sanin ɗabi'ar wanda ake magana da shi. Kamar misali a cikin shirye-shirye na gidan rediyo da aka yi, shi yasa muka bayyana maza ba iri ɗaya ba ne. Akwai wanda yake wuddi ne, akwai wanda yake tahlili ne, akwai wanda yake kowanne da ɗabi'arsa, kuma kowanne daga cikinsu akwai yanayin yanda ake. Bari mu ba da misali guda ɗaya. Akwai wadda ta bugo a cikin kwanakin nan na azumi, take cewa mijinta da suka samu matsala sai ta je sai ta gaya wa baffanta akan abin da ya faru din. Ana gaya wa baffan mijin, ta zo ta gaya mar cewa baffan ya ce to ki turo shi dan ya zamanto mu yi magana da shi. Ana gaya masa sai yake cewa to asiri na kike je kika tona, to shikenan idan kin yi tsarki ya zamanto tsarkin naki ya tafi ya ƙare, ki sanar da ni in ya so sai in baki takardar ki, dan ni ban yadda a tona min asiri ba. To in na baki shawara a nan misali a bayyane, wataƙila sai ya zamanto shawarar ta kuma murɗe. Ita kuma ta je ne domin a warware, tana ganin cewa babbanta babbansa ne. Saboda haka shi yasa galibi sanin ɗabi'ar miji da kuma yanayin yanda yake yi yana taimaka sosai wajen warwarewa. Kuma dalilin da yasa ban cika ba da shawara wato irin a buɗe a je a yi ba. Farkon lacca na faɗi abu guda ɗaya, babu mutum biyu da suke iri ɗaya. Haka Allah ya halicce mu. Saboda haka kowanne ana duba shi ne sai a ba da shawarar ta kamata a kansa. Saboda haka tana iya yiwuwa watakila wani ta wata hanyar ya zamanto mai magana in ya so a gaya mar yadda ya kamata yi, sai yadda ya kamata ta yi, insha Allah.
Allah ya saka wannan da alkhairi. Wannan ta ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce ina son a faɗa min yadda za ka cire soyayyar wani a ranka, yadda mutum zai cire soyayyar wani a ransa. Ina jin ko ta gano ba mutumin kirki ba ne, tana son sa kuma take so ta cire soyayyarsa don ta samu mutumin kirki a tunanina.
Babban babban al'amari dai addu'a ce. To shi domin Ubangiji subhanahu wata'ala, alqulubu bayna asba'in min asabi'ir Rahman, suna hannun wato Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka farkon abin da zaki addu'a, tunda Allah ne ya sa zai iya daukewa. Saboda haka babban abin da babban magani kenan. Abu na biyu shine duk abin da zai sa ya zamanto ki tuna shi, ki yi ƙoƙarin kauce masa a hankali a hankali. Wani ba kina ƙoƙarin kauce masa, in zancensa ne ki daina ji, in inda za ku gamu da shi ne ko ki gan shi, ki rinka nisantar waɗannan abubuwan. Domin kamar yadda malaman sanin halayya suke cewa, abin da ya zamanto ya fara kaucewa daga idonka, kana iya manta shi a hankali a hankali. Misali kamar iyaye, ai randa yanda misali in a ce iyayen mutum, randa mahaifinsa ya rasu, ranar akwai damuwa mai tsanani sosai saboda tsananin so da ke masa. To amma kafin a ɗauke shi da wannan damuwar, ana ɗauke shi yau, gobe, jibi, gata, baya nan baya nan, sai a saba da baya gidan, sai a ci gaba da rayuwa baya gidan, sai dai kawai motsawar wannan al'amarin. Saboda haka a nisanci abin da zai sa a ji maganarsa ko a nisanci abin da zai sa a gan shi, wannan zai taimaka. Abu na uku shine wato yin ƙoƙarin, wanda shi kuma yana da wahala sosai, tuna abin da yake mara kyau nasa, wanda idan ya zamanto an tuna zai iya kaza, zai iya kaza, wataƙila tana son sa amma shi kuma ya nuna baya ƙaunarta. To wannan nuna wulaƙancin da ya ta rinka yawan tuna shi, sai ya zamanto wannan sai sa son ya fita. Ko kuma a'a, ta rinka tuna rashin kirkinsa, inda a ce ta yi, ta rinka halartowa a cikin kwakwalwarta cewa ashe zai iya cin mutuncinta, zai iya mata kaza, zai iya mata kaza. To wannan abin sai ya sa sai ya fita daga ranta. Wallahu alam.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wanda ta ce ina son abin bayani game da wannan matsalar. Mun yi wa yarinya aure amma ta fara korafin ba shi da lafiya, ba za ta iya haƙurin zama da shi ba. Gashi kuma ba a daɗe da yin auren ba. Yanzu malam yaya za a yi? Allah ya saka da alkhairi.
Wannan tambayar ba manufa ba bayyane take ba. An ce namiji ba shi da lafiya kala kala ne. Ko dai zamanto ba shi da lafiya akan cewa ba zai iya alaka da mace ba. To wannan tana da zaɓi a shari'a, kuma shari'a ma ba za ta yadda a barta ta cutu ba. Sai ya zamanto a raba auren. Da yana daga cikin uyo aibi na al'ana ko al'una, cewa idan ya zamanto namiji na da wannan, za ta iya zaɓar cewa a raba wannan auren. Kuma ba za a ce mata ta yi haƙuri ba, sai dai idan ana zaton za a samu magani. Idan namijin ya yadda zai nemi magani, to wannan akan iya yi mar jinkiri shekara ɗaya ya je nemi magani. Amma akwai mazan da ba sa yadda ma su yadda cewa suna da wannan matsalar, domin wai suna ganin cewa za a nuna cewa su kaskantattu ne. To wannan sai ya zamanto sai a ƙyale shi yafi. Ko kuma ya zamanto rashin lafiyar ta cewa zai iya kusantar mace, amma kuma a likitance an tabbatar ba zai haihu ba, ita kuma tana buƙatar haihuwa. Wannan ma za ta iya neman, za a iya raba, saboda ba ta taɓa samun kwanciyar hankali da wato yanayin ko kuma wato yanayin yadda za ta samu ba. Ko kuma ya zamanto cuta ce wadda take jiki, ko kuma za a iya ɗaukan wannan cutar. Idan ya zamanto cuta ce ma irin mai karya garkuwar jiki kamar AIDS, ko kuma a cuta ce ta kuturta misali, wadda za ta iya zamantowa 'ya'yanta za su iya gada da waɗansu abubuwan. Sai a yi waɗannan cututtuka ne kaljuzam wala duk a cikin uyub na aure akwai su, za a iya, kar a ce dole dan kawai an yi aure yanzu ba za a iya raba ba idan ya zamanto akwai cutarwa, akwai cuta wadda za ta cutar wadda take kusa kusa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Ayi haƙuri, iya tambayoyi biyun da suka rage da suke hannu su kawai za mu karɓa, sai a rufe saboda yanayin lokaci, kusan lokacin sallah ya karatu. A tambaya ta kusa da ta ƙarshe ita ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya. Dan Allah malam, ina neman shawarar, akwai wanda yake so na sosai da sosai, kuma wallahi malam ba shi da wani mugun hali ko mummunar ɗabi'a, amma mahaifina ya ƙi yarda da shi saboda ɗan uwan shi ne, kuma ni ma wallahi ina son shi sosai, na rasa yadda zan yi.
Wannan abubuwa guda biyu zan gaya miki. Ɗaya zan gaya miki bisa wato tajriba, experience na shekara 40 da wata ta gaya mu. Aure ta yi aure yanzu shekara 40 kenan da yin aurenta. Amma take ce min ko ba taɓa yin yaji ba, dan wai a san cewa ba taɓa yin yaji ba, ba taɓa fitowa ba. ‘Ya'yanta sun girma, alhamdulillah, ta aurar da su da yawa daga cikinsu. Amma tana gaya min tana cewa yanzu ta fahimci dalilin da ya sa babanta ya ƙi ya aura mata wannan a da. Ta Ta ce da ta bi shawarar babanta da ta fi samun kwanciyar hankali da jin daɗi. Bayan shekara 40, kuma yara sun girma, ita ma ta girma. To wani lokaci iyaye idan ba son zuciya suka sa kamar na cikin hadisi ba, wani lokaci a bi ta tasu akwai abin da suke hangowa, wani lokaci ba sa faɗa ko ba sa iya faɗa. To bayan ko mutum ya daɗe a cikin aure sai ya fuskanci cewa lallai sun yi wani hange da mutum shi bai hango ba. Abu na biyu shine idan ya zamanto babu wannan, wato wannan dalilin, wani dalili ne kamar irin na wannan ba wato wadda ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi uban yayi ne saboda wani dalili. To irin wannan maimakon ta bijirewa uban, ta yi ƙoƙari ta kama ƙafa da wanda iyayen ko mahaifin nata yake jin maganarsu, sai zamanto sai ta faranta masa rai. Domin abin tsoro guda biyu ne. Abin tsoro, za ta iya auren wannan mutumin, bayan ta aure shi sun haihu ya ɗaya, biyu, uku, kwatsam sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi. Ina za ta koma? Gidan uban. Kuna tunanin zai karɓi 'ya'yan ko zai farin ciki da ita? To sai ya zamanto wanda ta yi rigima da uban dan shi ya tafi. Wani lokaci ma ba mutuwa yake ba, sakinta yake. Za ta dawo gidan iyayenta, ‘ya'yan nan za ki ga cewa ana nuna musu ƙiyayya, don uban ba zai taɓa karɓar su ba. Wannan ɗabi'ar ta ɗa namiji nake faɗa cewa yana da ramuwa, har iyayenmu suna da shi. Sai su riƙe wannan abin ya tsaya masa a cikin zuciyarsa. To gudun wannan wani lokaci sai mu ba da shawarar cewa a yi ƙoƙari a gamsar da uban ya yadda tukuna sannan a yi auren, ba a bijire masa ba. Abu na biyu shine ba ta da tabbas ɗin namijin, abin da ya bayyana mata a waje shine abin da zai zamanto za ta yi ta tarar a gidan. To akwai da yawa mata da bayan sun shiga a irin wannan yanayin, wallahi suna shan mummunar azaba, amma ba za su iya fitowa ba saboda suna tunanin cewa ga abin da suka yi wa iyayensu. Saboda haka a yi ƙoƙarin bin hanyar da za a gamsar da uban, ya ji cewa zuciyarsa ta kwanta, an yi wannan auren lami lafiya ba tare da haka ba. A kwanan nan na ɗaya daga cikin tambayoyi, akwai wanda na sani yaƙi shekaru da yawa, wajen shekara 18 ko fiye da haka da yin auren. Amma daga baya ita matar take faɗar cewa babu wani wanda za a iya cewa a cikin wato ɓangaren mijin wanda idan wani matsala ta same ta za ta je. Kuma aure koyaushe, kamar yadda a cikin waɗansu lakcoci muke faɗa ne, babu wani aure da ya zamanto salin alin ba a taɓa samun matsala ba. Domin har a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an samu matsaloli. Nana Aisha har koma ta taɓa koma gida, Nana Hafsa an taɓa sakinta. To irin waɗannan abubuwan idan suka taso, ya zamanto kina da tabbacin cewa akwai wanda zai mar magana ya ji. Idan babanki bai yarda da shi ba, ya nuna mar gaba, ba a yi auren lokacin auren, idan matsala ta same ki, baban ya je yi mar magana ma zai rena uban ko mahaifin naki. Saboda haka a kula sosai da wannan nahiyar.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kusan a daidai wannan gabar, saboda yanayin lokaci, akwai da tambayar da ya kamata a amsa, to amma saboda irin waɗannan lakcocin suna maimaituwa lokaci bayan lokaci, a yi haƙuri a ajiye su. In aka samu damar dawar ko malam ko kuma waninsa, ko kuma a cikin ku akwai makarantun matan aure daban-daban wanda na san za a iya kai wasu tambayoyin, idan abin sun rikice malaman su kuma sai su tambayi tuntuɓi manyan malamai ga su a zaune, sai su kira su ko a waya ne kuma su je wurin su don samun warwara a warware baki ɗaya. Don haka dai ƙwarai da gaske muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kama ƙarshen wannan lakta mai albarka, wanda tabbas ƙorafi ya zo lokacin da na nuna malam lokaci ya kusato, suke cewa ina ma a bar malam ya ci gaba da yi. To amma dai a yi haƙuri saboda yanayin lokaci, musamman gashi tuntunin ladan ya ƙaraso, jira yake a gama ikira sallah. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ban sani ba ko akwai jawaban yawwa almutasaddiqun jagorancin su, ko akwai wani bayani da suke da shi kafin a rufe cikin 'yan mintunan da ba su biyu ko uku ba, sai su ɗan yi jawabai, in ya so sai a rufe wannan. To ina jin ba su
Ba bayani. To ni ina jin zan yi bayani akan almutasaddiqun guda ɗan kaɗan na minti 1 insha Allah. Wato idan ya zamanto ana samun mata Su rinka kula da wato tarbiyyar 'ya'ya marayu, wanda maraya da aka ce gidan da akwai maraya a ciki, a cikin gidajen musulmi, wannan gidan ne gidan alkhairi. Amma gidan da babu maraya ko akwai maraya da ake cutar da shi a ciki, a cikin gidajen musulmi, wannan gidan akwai sharri a cikinsa. Akwai matsaloli da yawa da muke buƙatar mu warware su ta kawai riƙe waɗannan marayun. Idan ba za ki iya gaba ɗaya ba, haƙiƙa ya kamata da kwabo da taro naki ya zamanto ki ware cewa a wata ke ko za ki ba da ₦5, na faɗi mafi ƙaranci kenan, ₦5 kan cewa ki taimaka marayu. A Malaysia, ƙasar Malaysia da na zauna, a masallaci akwati akwati ne daban-daban. Ana ana mun shine manufa, yara yara, yatim ana ana, faƙir ana, waɗannan kowanne akwai akwatin. Abinda suke yi shine, da yake ba wadata ne da su ba, mutum zai ɗaukar wa kansa kowane wata zai sa ringi ɗaya, misali kamar mu ce ₦5 kenan, zai zo ya sa a cikin wannan akwatin. Ki yi ƙoƙari ki yi wannan ₦5 ɗinki da wanda za ki gayawa, ko aka samu mutum 100 su ba da ₦5 5 ɗin nan, sai ga cewa kun iya tallabar marayar da Allah zai kalli matsalolinki saboda wannan tallabin da kuka yi wa maraya na ₦5, Allah ya warware miki matsalar. Saboda haka idan ba ki iya ba, addu'a ga irin waɗannan waɗanda za su zamanto su ci gaba da kula da wannan al'amarin ya zamanto kuma nauyi a kanki, wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafe su, ya taimake su, ya agaje su, ya ba su ƙarfin gwiwa, kuma Allah subhanahu wataala ya sa su fi haka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.